Duk bankin da aka kai yake karɓar tsofaffin kuɗi, wato mutane su yi asara kenan, a kawo mana sunan wannan banki. Dama kuma mun sa kwamiti yana zagayawa, duk bankin da muka samu ba zai karɓi tsofaffin kuɗi ba domin ya sa mutane su yi asara, talakawa su yi asara, 'yan kasuwa su yi asara, mata su yi asara, matasa su yi asara, to za mu soke wato certificate ɗin wannan banki. In kuma soke certificate ɗin wannan banki, to ba su da iko su yi haba-haba a wannan guri. Za kuma mu rushe wannan banki, za mu zo mu yi makarantu yadda za a ƙara ilimin kansa. Saboda haka mun ba da umarni a ci gaba da haba-haba tsofaffin kuɗi domin babu sababbin kuɗin har sai lokacin da suka yanke shari'a akan ƙara da muka kai. Amma duk da haka gwamnan bankin Najeriya ya ƙi bin umarnin kotun koli, ya ce kada a karɓi waɗannan kuɗaɗe. To mu muna jan kunnensa, ba shi ne shugaban ƙasar Najeriya ba. Duk kuma mai ciniki wanda ya ce ba zai karɓi tsofaffin kuɗi ba, to za mu rufe wannan guri.
Kayayyakin da aka siya, mai girma gwamna, a bisa sahalewarka, akwai shinkafa wadda ita muka fara zuwa ka duba a ma'ajiyar shinkafa wacce take Maganda. Ya Excellency, shinkafar nan an sai buhu 96,000 wacce za a raba a faɗin jihar Kano ga masu ƙaramin ƙarfi. Sannan akwai taliya da makaroni. Ya Excellency, an sai katan 48,000 domin raba wa al'umma. Ya Excellency, akwai masara, ita ma an sai, ga ta ita ce a bayan ake gani, an sai buhu 22,000. Ya Excellency, sannan akwai mai na girki, shi ma an sai a galan 22,000. Wannan su ne jimlar kayayyaki da aka siya, Ya Excellency, na biliyoyin kuɗi domin raba wa al'ummar jihar Kano domin sauƙaƙa musu.